Mutu da ka mutu. Kullum ka dinga kwana da wannan, kana tashi da wannan. Kullum ka dinga kwana da tashi, za ka yi kwanciyar kabari. Yadda muke darasin nan, wataran daren ka na farko a kabari kenan. Da ka yi wannan kwanciyar da ka yi, ka dinga tuna wannan, ka dinga tuna wannan, ka dinga sassauta ma kanka, ka dinga rage rigingimu ma kanka. Akwai kwanciyar kabari, akwai tashi a gaban Allah, akwai sakamako, wuta ko aljanna. Ka dinga wannan tunanin da gaske ne, ka dinga wannan tunanin. Allah ya ce ka gargaɗi waɗanda suke tsoron a tada su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sun san in an tada su ba wadda ya isa ya ƙwace su a gaba ga Allah. Kullum ka dinga wannan. So ba abin da za ka dinga tunawa ba kenan. Ka dinga tuna laifi ne kake, laifi ne kake yi. Kar ka yaudari kanka, ka bari kawai, ka bari. Kar ka bari ka mutu kana yi. Ka bari, ka nemi taimakon Allah, ka nemi taimakon Allah, ka daure. Ba wadda zai sunkuya ya dukufa da tuba da koma zuwa ga Allah, Allah ya ce mishi ni ban yadda ba, ba za ka tuba ba. Allah baya haka. Ko shirka kake kace za ka tuba, Allah zai buɗa ma ƙofa. Amma matsalar shine idan ka bari kana wannan abun, za ka yi ɗan da na sanin da ba zai maka magani ba. Allah ya tsare. Za ka yi ɗan da na sanin da ba zai maka magani ba. Kullum ka dinga tuna za a tafi da kai gaban Allah. Kullum ka dinga tuna za a tafi da kai gaban Allah. Allah ya ce to waɗanda suke wannan tunanin, Allah ya ce ka musu wa'azi da Qur'ani, su da su ji kuma da su gyara. Su da su ji kuma da su gyara. Wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim. Allah ya ce ka gargaɗi waɗanda suke tsoron tada su da za a yi a kai su zuwa ga ubangijinsu, laisa lahum min dunihi waliyun wala shafi, kuma ba su da wani mataimaki ko maceci koma bayan Allah da zai iya taimakon su, la'allahum yattaqun. Allah ce don su zama masu takawa da tsoron Allah, don su zama masu takawa da tsoron Allah. Yana daga cikin rigingimun alkiyama mafi girma shine lokacin da za a yi tashin alkiyama, ɗaya daga cikin matsalar da ɗan adam ke fuskanta shine ba ruwan kowa da kowa. Duk duniya, duk duniya ba ruwan kowa da kai, ba ruwanka da kowa. Alhaji Aliyu, ka yi lissafi, ko a Najeriya ne yau aka waye gari don Najeriya ba ruwan kowa da kai, ya za ka rayu? Bare ranar alkiyama duk wata alaka za ta katse. Fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun.
فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Fa idza nufika fi suri, Allah ce idan aka yi busa a cikin ƙaho, fala ansaba bainahum, ba wata nasaba a tsakaninsu. Wai wannan wani
Ta rayuwar duniya yar kaɗan ne. Manzon Allah sallallahu alaihi a cikin hadisin Tirmidhi rahimahullah yake cewa ma ana fi dunya illa karakibin qad istadalla tahta shajara thumma raha fatarakaha. Ni a duniya ba kuma ba ne, rayuwar duniya kamar mutum ne yana tafiya a jeji, sai ya ji ya gaji akan dabbarsa, sai ya sauka gindin bishiya, sai ya dan huta. Da ya dan huta da rana, sai ya koma kan dabban ya wuce. Dan hutu gindin bishiya da matafi yake a jeji shine kwatankwacin rayuwar duniya gabaki ɗayanta. Duk duniya gaba ɗaya shine kwatankwacin hutu da wanda ya gaji a gindin bishiya ya wuce. Me yasa za ta yaudare mu? Mutuwa fa practical ne yanzu, ba theory ba ne. Babu bukatan aya ko hadisi, kai ka san ko makwabcinka ya rasu, ko wanka, ko kaninka, ko kawunka, ko babbanka, ko mahaifi, ko mahaifiya, ko kakannu. Babu wanda zai ce ga babansa, ina kakanka gashi, kakan babanka gashi, kakan kakanka gashi, kakan. Akwai wanda ke da wannan? Ashe kenan tabbas ce ita. Ba bukatan aya ko hadisi, ta taba gidanku, ta taba zuriyarku, babu wanda ba taɓa musu ba. Shi sa Qur'ani ya zo bai ce maka wallahi zaka mutu, saboda wannan ba buƙatar rantsuwa, saboda idan kama ya gani. Idan ƙarfi na hana mutuwa, akwai wanda ya fi ka ƙarfi ya tafi. Idan tsoron Allah na hana mutuwa, ina manzon Allah yake sallallahu alaihi ya koma zuwa ga Allah. Idan ƙarfin mulki na hana mutuwa, ina Fir'auna da yake da soja alf alf wa mi'atai alf? Idan yana bacci a gida, personal security sa mutum miliyan 1.200 ne.
1,200,000 ke gadin gidansa idan yana bacci. Wannan gate ɗinsa kenan da suke gadi a dare yana bacci, after working hours. Mutum 1,200,000 ya koma zuwa ga Allah. Idan dukiya na hana mutuwa, ina Karuna da shi bankin ma nasa ne? Dukiya bai san ƙarshen ta ba, ya koma zuwa ga Allah. So shi yasa bin Allah bai hana mutuwa, sabon Allah bai hanawa. Ajali ne, idan yi dole a tafi. Amma abun shine bayan fa mutuwar akwai wata rayuwa a lahira. To kuma waccan rayuwa ita ce tabbas, wannan ba tabbas ba ne, don wannan tana da ƙarshe. Yanzu mai iya yiwa ne a masallacin akwai da ba za a yi magariba da shi ba. A shi kenan tabbas duniya babu tabbas a cikinta, in dai ba za a iya magariba da wani ba. Kuma kowa a cikinmu ya amince anytime zai iya barin duniya, saboda babu wanda ba ta wasa mutuwar fuju'a ba. Ka rabu da mutum ko ka yi magana da shi ko kwanaki kaɗan, kawai ka ga ya rasu. Ka shiga social media ka ga Facebook page ɗinsa yana nan, sai ta'aziyya ake, shikenan kuma ya tafi, ba kuma yadda za a iya dawo. Kuma tun da ake tafiyar nan babu fa wanda ya je lahira ya bugo waya. Wannan mu riƙa tuna wannan. Duk waɗanda suke sanannu a wajen kimiyya, babu wanda ya je lahira ya yi phone call, ya kira iyalansa aka ce fa ya tafi amma ya samu ya yi waya. Duk waɗanda suke masana kimiyya a duniya da suka kera na'urori sun je, babu wanda ya email har yau, babu wanda ya text message har yau, babu wani wanda ya je can aka yi bala'i ya dawo. Har yanzu kowa ya ji shiru kamar an shuka dusa. Kai ka san akwai magana a wurin. Tun da ake tafiya babu phone call, babu text message, ko miss call ba a yi ba, ba a taɓa yi ba. Kuma kai in ka ga miss call ɗin mace ce, ka san ba shi ya bugo ba. Kuma babu wanda ya je can ko da dabarbaru ya samu ko da internet ɗin airport ɗin lahira ya maka email, ba a samu ba har yanzu. Tun da ake tafiya shiru, babu wanda ya sako. Ai maganar babba ce. A nan kadai aka tsaya ishe mu wa'azi. Kuma tun ba a haife mu ba ake tafiya, tun muna ƙanana ake tafiya, har muka yi wayo ake tafiya, kuma har a yanzu ba mu samu wanda ya je can ya ba mu labarin me ke faruwa ba. Kuma tafiya ake yi. Jama'a, wannan bai sai ta da hankalinmu ba? Mafitar ɗaya ne fa kawai, shine mu bi Allah. In muka bi shi mun yi nasarar tafiya. Amma duk inda akwai wasa a wurin, da an samu wani gogaggen injiniya ko hardware engineer ko software engineer da zai je can ko da dabarbaru ya yi email ko ya yi text message ko ma ya bugo waya a ce wallahi ya tafi lahira amma ya yi waya, da sai an samu wanda zai je can ya yi dabara. Amma fa har yanzu babu wanda ya yi. Kuma duk wanda suka kera technology da farko suna can, amma babu wanda ya yi. Wanda yake gaya mana fa lalle a can nan akwai magana. Ingancin rayuwar can shine yaya muka bauta wa Allah a duniya. Kawai bautar mu wannan a duniyan nan, a nan ake gina lahira. Yaya muka rayu a duniya, waɗanne irin ayyuka muka yi a duniya, wannan shine zai saving ɗinmu a lahira insha Allah ta'ala. But as long as ba mu duba duniyar mu ba, ba za mu je lahira mu shirya ba. A nan duniya ake shiryawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon shirya.
Wallahi wata rana yadda yanzu kake kallo nan kana ganin mala'ika ne ido biyu, kuma ya ce na zo mu tafi, kuma wallahi tallahi sai ka tafi. Ba a taɓa samun ran da ya zo ya yi kuskure zai je wurin wani sai wancan ɗin ya ce masa wrong number. Ba a taɓa yin haka ba. Bai taɓa buga waya wa wani ya ce masa ina zuwa ba, balle ya shirya. Ganinsa kawai ake yi. Shin kana yi wa kanka lissafi akan waccan ranar? Wai ɗan uwana, idan ba za ka iya lissafin shekara 100 na bayan ka mutu ba, ya ba za ka yi lissafin ranar farko ba? Alal akal ka tsaya ka yi tunani cewa daga ranar ne fa za a fara activities irin na kiyama. Idan aka tona rami, aka turbuɗe ka, aka watse, waɗanda suka fi son ka, suka fi ƙaunar ka, in sun gama daɗewa shine su maka minti 30 bayan an gama binne ka. Wallahi duk za su koma harkoki da kake ji kana yi a yanzu nan. Za su ci gaba da tuna waɗannan harkokin, ina za su ɗora inda ka tsaya. Ranar kuma ita ce ranar ka ta farko a kabari. Kana jinsu suna juyawa za su tafi harkokinsu. Da duk inda za ku je ana tafiya tare, mun shiga tare, mun fita tare, amma waccan ranar za su juya su kama hanya, kai kuma su barka a wurin kai kaɗanka. Akwai wani makoci a gaba, a gefen ka gabar, akwai wani makwabci a yamma, amma wallahi ba za ka iya kwankwan ya amsa maka ba. Ba ƙofa a tsakaninku, ba maganar maƙwabtaka irin ta wane mu ɗan tattauna mana. Babu ziyara a tsakanin makoci da makoci a cikin kabari.
Yana sha'aninsa, kana naka. Idan ka je ka leƙa, za ka ga kaburbura a jere, ga suna haɗe, amma ba alaƙa tsakanin wannan da na gaba. Kowa yana sha'anin gabansa ne. Likulli imri'in minhum yawma idin sha'anun yughni. Ana farawa ne tun daga ran da aka binne ka. A lokacin ne fa za ka ga waɗansu baƙi, irin baƙin da baka taɓa ganin irin wannan halitta ba. A nan duniya kana je ana ce mala'ika, to a ranar za ka gansu, ko ba su yi introducing kansu sun ce maka ni ne mala'ika ba, za ka gane waye mala'ika. Ba wani mutum da zai kwanta a wannan ramin a binne shi face sai ya ga mala'iku guda biyu. Mala'iku guda biyu, baƙaƙe kuma shuɗaye, aswadani azraqan, ga su baƙaƙe kuma ga su bulu. Don Allah ɗan uwana, ka taɓa ganin mutum baƙi kuma bulu? To wallahi za ka ga wannan halitta a gabanka. Ja'ahu malakani aswadani azraqan, yuqalu li ahadihima munkar wa lil akhari nakir. Za su zo su maka tambayoyi, su ce da kai menene kaza, menene kaza, menene kaza, kuma za ka amsa, ko dai ka amsa daidai ko ka amsa ba daidai ba, amma tabbas a dole gyaɗa ta yi mai in ta ƙi ta sha matsa. Shin muna tunani akan wannan daren farkon? Shin muna tunani da wannan wurin da idan ka yi ihu ba wanda zai ji ka? Shin muna tunani akan wannan wurin da idan ka yi kururuwa ba wanda ya san ma kana yi? Inda 'yan uwankan nan za su dawo su ce kai, wane yana wahala, gaskiya ba za mu bar shi a nan wurin ba, su tona, kana ihun wallahi ba za su ji ka ba, kuma ba za su ga kana yi ba, kuma ba su ma san kana yi ba. Amma tabbas in kana cikin masu ihu za ka yi. Ya ɗan uwana, wannan lokaci da muke magana a yanzu shine lokaci yayi da ya kamata kowa yi wa kansa hisabi. Ni da nake magana na san menene matsala na da Ubangiji. Kai ma da kake sauraro na wallahi ka san naka matsala. Balil insanu ala nafsihi basira. Kowa ya san kansa. Ta ina ne inda kuke da matsala da Ubangiji? Matsala ce ta zuciya? Aƙidarka ce bata daidaita ba? Tawakkalinka da yardarka ga Ubangiji ne bai cika ba? Ko matsala ce ta gangan jiki? Wani aiki na saɓo kake yi wanda ka san haramun ne amma ka ƙi bari? Wani laifi ne kake aikatawa wanda ka san ƙazami ne, ba ka so kowa ya sani, karihta an yattali'a alaihin nas, amma ka san duk lokacin da kake Ubangiji yana ganin ka. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Ka sani Ubangiji yana gani, kuma ka yi jiya, ka yi shekaran jiya, ta yi yau ma ka yi, kuma ta yi baka shirya cewa ba za ka yi ba gobe ma. Idan ka sake samun dama gobe ma za ka sake. Abin da ya sa baka yi yau ko jiya ba saboda baka samu dama ba ne. Idan da za ka samu gobe za ka yi. Yanzu haka kake da Ubangiji. Kowa daga cikinmu wallahi ya san kansa. Shin laifi ne na tsakaninka da waɗansu mutane? Wata matsala ce tsakaninka da waɗansu, ka zama ruwa, ka hana ruwa gudu a al'amarin wani ko wata, ka tare wa wani wani abu, an yi an yi da kai ka ƙi ka ɗaga ƙafa, ta yi an maka wani abu ka ce sai na rama. Shin kana tuna cewa wancan daren farkon nan ta yiwu gobe ne? Duk wannan abin da kake ta yi akan waɗansu, dukiyarsu tana hannunka, mutuncinsu yana yawo a tafin hannunka, Ko jininsu ko lafiyarsu yana jikin makaminka. Shin ka yi tunanin cewa waɗannan mutane asali ma duk abin da kake ta yin nan za ka tafi ka bar su a nan? Ka sani cewa gobe, jibi, gata shine darenka na farko, su kuma suna da saura shekara 50. Wannan ya kamata ya zama izina ga duk wani mai hankali. Wannan duniyar tamu ba wurin zama ba ne. Ba ka buƙata sai an ja maka aya ka gane cewa akwai mutuwa. Babu wani ɗaya daga cikinmu da ba a taɓa masa mutuwa ba, kuma babu wanda yake shakka cewa in an mutu ba a dawowa, kuma ba wanda yake shakka cewa duk wanda ya mutu maganarsa ta ƙare, an goge sunansa daga fayil ɗin duniya kwata-kwata, an ɗaga, saboda baka taɓa ganin ya aiko saƙo ba, kuma baka taɓa ganin ka aika masa ya je ba. Wannan kaɗai ya ishe ka ka yi tunanin tun kafin mutane zo suna tuna kai ma haka. Ya kamata ka yi wa kanka ƙiyamun laili. Mu gyara tsakaninmu da Allah, mu gyara tsakaninmu da kawunanmu, mu gyara tsakaninmu da sauran mutane.
Shine ya halifantar da wani akan wani. Idan kana mulki ba dawwama za ka yi ba, dole za ka tafi. Ka ƙarawa kanka, ka sake ƙarawa kanka, ka bi ka'ida ta constitution. Ka yi shekara 4, an ce ka ƙara 4, ka ƙara. Ka je ka yi amendment ɗin constitution ɗin, a gyara, a ƙara ma 5, a ƙara wata 5 ɗin, dole sai ka mutu. Kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmulu. Duk ɗan da mace ta durƙusa ta haifa, ko da ya daɗe lafiyarsa garau, ya ci ya sha ya more ya yi mulki a yi mashi jiniya, watan wata rana sai ya mutu, ko ya ki ko ya so. Ƙarshen tuka tuka shine tik, babu yadda ka iya. A ƙara shekara 5, a sake ƙara wata shekara 5, a goyi bayan wane ya zarce, kar ya zarce, ya zarce, ya ƙara zarcewa, wallahi tallahi sai ya mutu, ko ya ki ko ya so. Kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Tare dai kuke ko ina ne, ko kana tafe ko a zaune, ba ta ko kunyar suwa ne, da tana da makangari ne, ai da Lamarudu bai mace ba. Dubi dai Fir'auna, wai shine ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bishi, mutuwa kenan. Bai haye ba, ta makare shi, bai kai ga abin da ya yi nufi ba. Ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki, ga dubun matsara a ɗaki, yan security kenan ko ba zazzare ido da bakin gilas. Inda ma ta fi ƙara auki, ba ta bar fanko marar kwabo ba, talakan da baya da ko kwabo ba ta ƙyale shi ba. Ta cira sama, ta ci tsado, ta buge shaho ya faɗo a ruwa, ta farma kwaɗo ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗo, ba ta ƙyale sari da kurkudu ba. Wai zai ce zai dawama? Ka yi shekara 5, ka ƙara shekara 5, wallahi kar ku damu, su yi ta ƙara biyar biyar ɗin, ba wai suna haɗa kai.